Adawa a jihar Sokoto sun yi kakkausar suka ga Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto, inda suke zarginsa da fakewa ga addini yana kashe kuɗin al'umma domin neman suna. A jihar Gombe an gudanar da taron sulhu tsakanin makiyaya da manoma a yankin Dukku. 'Yan bindiga sun kai farmaki a ƙauyen Gorau da ke cikin ƙaramar hukumar Goronyo ta jihar Sokoto, inda suka kashe mutum huɗu tare da jikata wasu bakwai da kuma sace wasu mutum huɗu. Sashen Hausa na kafar yaɗa labarai ta ATS kuke saurare a manhajar Facebook, YouTube da ma TikTok daga tarayyar Najeriya da jamhuriyar Nijar. Kuna kuma sauraron shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zeno FM Radio. Haka zalika wannan shirin na zuwa muku daga nan gidan rediyon Nagari da ke birnin Kebbi akan mita 88.7 a zangon FM da Lead FM birnin Kebbi akan mita 91.1, sai Bayawura FM da ke Yawuri a mita 96.3, da Kalifat Rediyo Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9, da Trimin Rediyo da ke Goronyo a kan mita 96.5. A jamhuriyar Nijar kuwa, kuna sauraron shirin a tasoshin Rahama FM a kan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadas, da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da kewaye. Sai Niyya FM a mita 97.5 a birnin Konni. Jama'a, Assalamu alaikum. Sai ma Muhammad Dukkuce ke maku barka da warhaka, barka da kasancewa da mu a wannan shirin wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labaran duniya tare da Saudat Muhammad daga birnin Kebbi.
Ƙasar Rasha ta sake kai wa Ukraine mummunan hari da makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙi. Wasu bayanai daga Gabas ta Tsakiya sun tabbatar da cewa yanzu haka ƙasashen yankin na can suna ƙoƙarin ƙara ɗaukar matakan diflomasiya domin kawo ƙarshen rikicin da ya ɓarke tsakanin Amurka da Iran. Rundunar sojan Nepal ta tura jami'ai kusan 2,000 domin taimakawa aikin nemo mutanen da suka ɓace bayan wata mummunar ambaliyar ruwa da ta auku a arewacin ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran duniyar. Rasha ta ƙaddamar da wani gagarumin hari kan Ukraine da makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙi, inda aka kai hare-hare a Kyiv da wasu yankuna. Rahotanni sun ce Rasha ta yi amfani da jiragen sama marasa matuƙi guda 258 tare da makamai masu linzami, ciki har da na ballistic da hypersonic. Harin na Rasha ya lalata wasu ababen more rayuwa da suka hada da wuraren makamashi, tashoshin jiragen ruwa, masana'antu da ma'ajiyar hatsi, yayin da aka samu hasarar rayuka da jikata wasu mutane. Rahoton Reuters ya ce harin ya kuma shafi wasu birane da suka hada da Kharkiv da Odessa. Duk da wannan mummunan harin, wasu bayanai sun ce ƙasar Ukraine ta bayyana cewa tana neman sake farfado da tattaunawar zaman lafiya da Rasha a watan Satumba, tare da fatan Amurka za ta shiga cikin tattaunawar. A ƙasar Rasha kuwa, wasu bayanai daga Gabas ta Tsakiya sun tabbatar da cewa yanzu haka ƙasashen yankin na can suna ƙara ƙoƙarin ɗaukar matakan diflomasiya domin kawo ƙarshen rikicin da ya ɓarke tsakanin Amurka da Iran. Rahotanni sun ce Qatar na shirin aika Firaministan ta zuwa Tehran domin tattaunawa da Iran, yayin da wasu ƙasashen ke ƙoƙarin samar da hanyar da za a rage tashin hankali. A halin yanzu kasuwannin hannayen jari na ƙasashen Gulf sun soma farfaduwa sakamakon fatan cewa Amurka da Iran za su koma kan teburin tattaunawa. Rikicin ya kuma yi tasiri sosai kan farashin man fetur da zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin, musamman a mashigar tekun Hormuz. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan shafin Facebook na ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai da ke Najeriya da jamhuriyar Nijar. Rundunar sojan Nepal ta tura jami'ai kusan 2,000 domin taimakawa aikin nemo mutanen da suka ɓace bayan wata mummunar ambaliyar ruwa da ta afku a arewacin ƙasar. Rahoton BBC ya ce har yanzu tituna da hanyoyin sadarwa a tushe suke, yayin da fiye da mutum 160 sun mutu a sakamakon ambaliyar ruwan. Sama da 'yan yawon buɗe ido 600 ke cikin waɗanda har zuwa yanzu ba a san inda suke ba.
Haka kuma a iyakar da ke yankin Tibet na China kuwa, kafafen yada labaran China sun ce mutum uku sun mutu yayin da ake neman sama da wasu 500 da suka ɓace. Hotunan bidiyon da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ruwa mai ƙarfi ya riƙa kwarara cikin yankunan da jama'a ke zaune. Ambaliyar ta lalata ƙauyuka gaba ɗaya tare da rusa hanyoyi da gadoji da tashoshin samar da wutar lantarki. A Najeriya kuwa, hukumomin Najeriya sun ce 'yan ƙasar guda 67 sun koma gida daga Afirka ta Kudu a ƙarƙashin wani shirin mayar da 'yan ƙasa da wasu 'yan kasuwar Najeriya ke ɗaukar nauyinsa. Mutanen sun isa filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Legas a yammacin Laraba a cikin jirgin kamfanin South Africa Airways, inda ta ce jami'an hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA da hukumar kula da 'yan gudun hijira, 'yanci rani da masu gudun hijira a cikin gida ne suka tarbe su. A cewar hukumar, waɗanda suka dawo sun ƙunshi manya mutum 30, yara 36 da jariri guda ɗaya. Mai kula da shiyar kudu maso yamma na hukumar, Alex Oturu, ya shaidawa BBC cewa wasu 'yan kasuwar Najeriya ne suka ɗauki nauyin aikin ƙarƙashin jagorancin Ikem Ome Ezekwe. Ya ce kowane daga cikin waɗanda suka koma ya samu tallafin naira 50,000 yayin da NEMA ta taimaka musu wajen ci gaba da tafiya zuwa garuruwansu a sassa daban-daban na Najeriya. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
An gaida Saudat Muhammad da ta karanto mana labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni. 'Yan adawa a jihar Sokoto sun yi kakkausar suka ga gwamna Ahmad Aliyu Sokoto yake jagoranta, inda zargin gwamnan da kashe kuɗin al'umma domin neman suna. Kalaman 'yan adawar na zuwa bayan da gwamna Ahmad ya tallafa wa Sheikh Sani Yahya Jingir da naira miliyan 450 domin aikin gina makaranta da ƙungiyar Izala za ta yi. Honorable Abdullahi Yusuf Hassawa tsohon kwamishina ne a gwamnatin PDP da ke adawa a jihar Sokoto.
Al'umma ka kullum kashe su ake yi, kana can kana wurin yawo. An ce mu gwamnan mu mai gidan mu leda ba gina, to shi ko wannan helicopter na a wurin yawo ko kaka yake, don ko MTN bata yi Ahmadu yawo a cikin ƙasashen duniya ba.
Hausawa, miye ne a matsayin ku na adawa Sokoto za ku ce game da tallafin da gwamnan jihar Sokoto ya ba Jingir na miliyan 450 domin tallafa ma addini?
To alhamdulillah Malam Bello, kamar da ka sani jihar Sokoto jiha ce ta addini, kuma an ce abubuwa na addini ba a cewa a'a. Amma duk kamar da aka sani mu ma a jihar Sokoto muna da buƙata. To duk lokacin da kake da buƙata a jihar ka, ba ba da tallafi ne ke da illa ba, amma dai a ce an ɗauki zunzurutun kuɗi har naira miliyan 450 an bayar a wani wuri ga wata private school da za a yi, wannan abu ne wanda an abin tambaya. Domin in ka dubi irin matsalar ruwa da muke fama da ita a cikin gari, in ka dubi irin matsalar tsaro da muke fama da ita, ga almajirai sun yawa a cikin gari, ga matsala daban-daban da muke da su a cikin gari, ga 'yan gudun hijira, ga rashin tsaro, ga yanzu in ka dubi irin Acida, irin 'yan gudun hijirar da akwai, in ka dubi irin Shagari, in ka dubi irin Tambuwal, in ka dubi irin ƙananan hukumomin Kebbi, mutanenmu ga sun koma Jega wurin gudun hijira. So irin waɗannan mutane duka ya kamata a ce an tallafa musu domin su samu su koma gidajensu. Yan ma zaman gudun hijirar za su yi a raba su da bara, an ka raba musu naira miliyan 400 ɗin gada 50, za su iya samun jarin da za su kama sana'a. Amma an bar mutane suna gudun hijira, suna ta'adda, ana ta fasadi, ana wulaƙanta su bakin coci suna bara da wasu wurare da saurakinsu, ana ta zinanci da ƙananan yare da saurakinsu da kaga irin waɗannan abubuwa ba abubuwa ne waɗanda ya kamata gwamnati ta duba. Domin haƙƙi ne na al'umma, kuma ba shawara aka yi da wasu al'umma jiha aka ce an a kaza a basuwa ba. Gwamna ne kashin kanshi in zai basuwa a kashin kanshi a cikin aljihun shi, wannan ba ruwan kowa. Amma da ɗauki kuɗin al'umma a ce an ba wata makaranta mai zaman kanta, tunda makaranta ce mai zaman kanta, ba wai makaranta ce ta gwamnati za a gyara a jiha ko wani wuri ba. To kaga wannan abin tambaya ne, kuma ba abu ne wanda ya kawo kallo ba. Saboda haka
Hausawa na ganin gwamnati tana da faɗi, kuma duk da yake gwamna ya bada irin wannan tallafi ga irin wannan makaranta, bai hana aka yi wasu abubuwan da suka shafi taimaka ma addini a nan Sokoto.
Ko kuma ma 'yan gudun hijira da kake magana, mun san a kwanakin baya an sai wajen miliyan 100 da wani abu, an sai gidan 'yan gudun hijira da ke Ramin Kura domin ci gaba da ba su tallafi. Muna ganin ana kai ziyara kuma ana ba su tallafi lokaci zuwa lokaci. Ba ganin za su iya kallon cewa kawai a da ce kuke son ku nuna.
Malam Bello, naira miliyan 150 kace, to can kuma nawa aka ba su? Naira miliyan 450 aka bayar.
Za mu ji ci gaban wannan shirin nan gaba. A jihar Gombe an gudanar da taron sulhu kan matsalolin tsakanin makiyaya da manoma a Bozom Shirwa da ke ƙaramar hukumar Dukku a jihar Gombe, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Fulani Miyetti Allah Kautal, Dr. Ardo Chindo Abubakar. An gudanar da wannan taron tattaunawa tsakanin makiyaya da shugabannin al'umma tare da halartar shugaban ƙaramar hukumar Dukku a fadar hakimin Bozom Shirwa. Taron ya mayar da hankali ne kan hanyoyin da za a bi wajen shawo kan matsalolin tsaro da suka fara fuskantar al'ummomin yankin, musamman rikicin da ka iya tasowa tsakanin manoma da makiyaya. A tattaunawar wakilinmu a jihar Gombe da Dr. Ardo Chindo Abubakar, ya bayyana masa yadda taron ya kasance da cewa.
Chairman na Miyetti Allah Kautal Hore.
Na jihar Gombe?
Cultural Association of Nigeria na Gombe State.
To me ya faru jiya a ƙaramar hukumar Dukku da ke jihar Gombe?
To jiya dai mai girma chairman na Dukku Local Government ya gayyace ni don in zo mu zauna da makiyaya na eriyan yankin gundumar abin nan Bozom Shilwa.
Ok, wannan jeji mai ɗimbin tarihi kenan a ƙaramar hukumar.
Yawwa, shi dai to mun zo mun zauna da makiyaya gaba ɗaya. Kasancewa yanzu ana tsakiyar damuna, kuma damunan ma an doshi karewanta. To batun yadda makiyaya suke shiga gonakan jama'a suna musu barna. Sannan kuma muka ilmantar da su akan cewa wannan tunanin da suke wai duk gaba ɗaya inda gonakai suke na gandun kiwo ko gandun daji ko burtuli, inda suka samu gona duka a ciki kan su shiga suna musu barna. Shine na muka bambance musu akwai gandun kiwo ɗin nan da aka ware daban, akwai kuma asalin gonakan mutane na kaka da kakanni gado. Saboda haka mun gargaɗe su akan shiga cikin gonakan mutane su yi barna. Don mai girma gwamnan Gombe ƙoƙarin abun da yake kullum yana so ya daƙile yiwuwar fitina da tashin hankali wanda ke faruwa tsakanin makiyaya da manoma a jihar Gombe.
To Dr.
Kuma yawanci wannan tsukin nan.
Ko yaya su manoma da makiyayan da kuka tattauna da su a wannan lokaci, me suka bayyana?
Eh, sun bayyana farin cikin su da wannan taro da mai girma ciyaman na Dukku Local Government ya tsara. Sun yi farin ciki da shi sosai. To daman matsalar da yake faruwa rashin saka shugabanci na su shugabannin makiyaya din a cikin duk wani mataki da ake ɗauka da wani doka da ake ɗauka. To amma yanzu mun kafa kwamiti na arɗoɗi guda 10 ƙarƙashin shugabansu shine muka sa Alhaji Ya'u, wani makiyayi mai shanu da yawa. Duk wani wanda ya shiga gonan wani to akwai sanction, wato fulako ake faɗa ba da fulatanci.
A yayin taron, mahalarta sun tattauna kan buƙatar daƙile kutse da wasu manoma ke yi cikin wuraren kiwo da kuma hanyoyin gargajiya na wucewar shanu, wanda hakan kan haifar da rikici tsakanin ɓangarorin biyu. Rahotanni daga Sokoto na cewa wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun kai farmaki a ƙauyen Gorau da ke cikin ƙaramar hukumar Goronyo ta jihar Sokoto, inda suka kashe mutum huɗu tare da jikata wasu bakwai da kuma sace wasu mutum huɗu. Lamarin na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan iftila'in haɗarin jirgin ruwa da ya kashe fiye da mutum 50 a ƙauyen. Rahotanni sun ce ana kyautata zaton 'yan bindigar sun kai farmakin ne domin ƙwace kuɗin tallafi da gwamnatin jihar Sokoto ta kai wa al'ummar yankin bayan iftila'in da ya afka masu. Ga abin da wani mazaunin ƙauyen ke cewa a zantawarsa da wakilin ATS.
A ni ɗan asalin wannan garin ne, ina cikin garin na wannan abu ya faru. A faruwar wannan lamari, misalin ƙarfe 9 saura kwatsam muka ji su ɓarayin daji sun auko cikin garin nan. So mun ji halbin su, wanda dalilin haka dama akwai ma'aikata da suke zuwa kowane lokaci. Sintiri nan ga 'yan JTF suna nan cikin gari, ana tare da su, ana mu'amaloli na yadda an ka saba na yau da kullum. Sai muka ji halbi wanda abbaƙo ba irin nasu ba. So daga nan Abubuwan suka fara, aka ci gaba da halbe-halbe, aka ci gaba da halbe-halbe, mutane suka ci gaba da ɓoyewa, aka dai ci gaba da gwagwarmaya da su 'yan ta'adda da kuma su 'yan JTF ɗin. A sakamakon haka suka kashe mana mutum huɗu, suka raunana mutum bakwai, suka ɗauki mutum huɗu. Yanzu haka mutum huɗu ɗin suna hannunsu, kuma duka maza ne, matasa ne, ƙananan yara. So a gaskiya wannan lamari lamari ne wanda ya ta'azzara, abubuwan sun kai inda za a cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So a wannan yanki da muke muna ƙara kira gwamnati da ta duba wannan yanayi da muke ciki, don Allah a sa mana hannu, duba da yadda aka ta'azzara mutane, aka kassara su, aka walakanta rayukansu. So muna wannan kiran ni da wannan babban murya, don Allah a yi ƙoƙari gwamnati ta sa hannu kan matsalar ga, don Allah ta kai ƙarshe. Duk da mun san cewa dai suna iya su, don Allah su ƙara, don gaskiya jiya da a ce ba da su wa'annan JTF ɗin ba, su bisa tsakanin da Allah da sai ɓarayin nan sun yadda suka so, duk da sun ɗauko yadda suka so cikin gari, so dai iso bakin kan titi, Allah bai yadda ba, kuma da taimakon su wa'annan JTF ɗin sun ba da gudunmuwa sosai, don duk yadda suka tunanin JTF ɗin to sun wuce nan. So don Allah muna ƙara kira gwamnati ta sa hannu kan wagga matsala, kuma Allah ya ƙara kare su wa'anga ma'aikata da suke gwagwarmaya akan wa'annan da wannan yankin namu su baki ɗaya.
Wani mazaunin ƙauyen Gorau da ke ƙaramar hukumar Goronyo a zantawarsa da wakilin ATS Hausa. To waɗannan labarai da rahotanni na zuwa muku ne daga shafin Facebook na ATS Hausa da Rahma FM da ke birnin Tawa da Arlit na Jamhuriyar Nijar, sai Nagari FM da Bayawura FM da ke jihar Kebbin, Najeriya, da Kalifat Radio Nagari FM da Trimin Radio Goronyo da ke Sokoto. Ku ci gaba da biyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok, Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa. To barka da dawowa cikin wannan shirin. A farkon shirin kun ji mu tare da Honorable Abdullahi Yusuf Hausawa na jam'iyyar PDP mai adawa a Sokoto. 'Yan korafi akan tallafin kuɗin da gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ya baiwa ƙungiyar Izala ƙarƙashin jagorancin Sheikh Sani Yahya Jingir. A ra'ayi irin na Hausawa, ya dace gwamna Ahmad ya maida hankali akan 'yan gudun hijira da ke Sokoto, maimakon karkatar da kuɗin Sakkwatawa domin neman suna.
Taimaka ma mutane ya fi maka, sai ka taimaka ma al'umma sun tsayu, sun samu zaman lafiya, sun samu kwanciyar hankali, sannan suke iya karatu, sannan suke iya shiga masallaci su yi sallah, suke iya duk wasu abubuwa na addini. Duk inda an ce tashin hankali ya yawa, yanzu masallatai nawa akwai gasa can an baro, makarantun nan islamiyya nawa akwai an baro, makarantun nan boko ga sunan. Ka dubi irin matsalar da ke fama a Sabon Birni, sai 'yan gudun hijira sun je a yi ɗalibai su shiga su yi karatu, inda ma cikin garin Sabon Birni din. So saboda haka abubuwa ne ga sunan yanzu yanzu an ce an sai musu gida kasuwar daji. To ai mutanen Sabon Birni ya kamata a ce an yi musu gidaje waɗanda za su zauna, 'yan gudun hijira su zauna su bar makarantun yara su samu suna karatu. So ita wannan gwamnati akwai abin da adda muhimmanci su ake bari a je a yi abubuwan da ba su da muhimmanci. Wannan gudunmawa da aka ba su a neman suna ne, Malam Bello, ba wai wani abu ba ne. Yanzu in ka dubi irin yadda 'yan kasuwa da suka kare, 'yan kasuwan maga sunan waɗanda ka buƙatar a taimaka musu naira miliyan 400, 'yan kawa da ka taimaka ma 'yan kasuwan masu sai da gawayi, masu sai da goro, masu sai da kila dankali, masu suya ƙosai da saurakin, an taimaka ma al'umma sai samu su riƙe yaransu suna karatu, su daina bara da saurakinsu. Amma yanzu an mai da maroƙa, kowa maroƙa da saurakinsu, an ɗauki kuɗi an kai wata yadda saboda neman suna. Malam Bello, mu muna adawa, amma kuma adawa mai kyau muka yi. Idan an kai abu wanda adda kyau kuma za mu faɗi an yi abu mai kyau. Idan an kai abin da bai da kyau kuma za mu faɗi cewa abu kaza da aka yi ba daidai ba ne, domin a gyara, domin ba mu da wata jiha ta fi jihar Sokoto, kuma ci gabanta muke so, zaman lafiyar ta muke nema da ci gabanta. A taimaka ma 'yan gudun hijira, a ba su jari su kama sana'a. Yayi suna yawon bara da ƙarfe 6 na safe har zuwa ƙarfe 10 ta 11 na dare suna yawon bara, ana zanance da su da saurakansu, ana bata yara yara suna ganin eda eda boy suke ta'addanci da sauran su ma suna kwaikwaya. Wannan matsala ce ba karama, Malam Bello. Da dubin da harkar rashin tsaron gawa a ce an kawo Sifawa, an kawo Bodinga, an kawo Umaru ma, an kawo irin Durbawa, an kawo irin Runjin Sambo da saurakinsu da ana shigowa.
To wani na wannan wani na cewa cewa an samu tsaro. Al'umma ka kullum kashe su ake yi, kana can kana wurin yawo. An ce mu gwamnan mu mai gidan mu leda ba gina, to shi ko wannan helicopter na a wurin yawo ko kaka yake, don ko MTN bata yi Ahmadu yawo a cikin ƙasashen duniya ba.
Amma kana magana kan kuɗi kuɗi, banci magana yawo kawai a neman suna. Me kake
To yawon da aka yi ba kuɗi ne ake kashe ba, Malam Bello? Ai kuɗi ne ake kashe na al'umma ga banza. A tsaya, gwamna ya tsaya ya mai da hankalin shi a jiha te, ya yi abin da ya kamata, ya taimaka ma al'umma shi a rage talauci, a inganta noma, a inganta kasuwanci da saurakinsu. Al'umma su samu sa'ida. Amma duk da 'yan jam'iyyar ka baka taimaka ba.
Honorable Abdullahi Yusuf Hausawa kenan. To duk da wannan suka da 'yan adawa ke yi a Sokoto, Gwamna Ahmad ya sha yabo wajen Sheikh Sani Yahaya Jingir bisa tallafin Naira miliyan 450 da ya bayar don ci gaba da aikin gina makarantar da ƙungiyar Izala take gudanarwa. Hukumar Ƙidaya ta ƙasa NPC ta ƙaddamar da wani shirin bayar da horo ga jami'ai da za su yi aikin rajistar haihuwa ta hanyar yanar gizo, wato e-birth registration a turance. Shirin, wanda zai gudana daga ranar Laraba 26 zuwa 28 ga watan Agustan shekarar 2026, na da nufin ƙarfafa tsarin rajistar haihuwa da tabbatar da cewa yara sun samu damar mallakar shaidar zama ɗan ƙasa tun daga haihuwa. Ga rahoton Bello Abdullahi Abubakar Jayi.
An kaddamar da shirin bayar da horo ga jami'an da za su yi aikin rajistar haihuwar ne ta hanyar yanar gizo, wato e-birth registration a turance. Haɗin gwiwar ƙungiyar Argon da hukumar kula da shaidar zama ɗan ƙasa wato NIMC da hukumar wayar da kan jama'a ta Najeriya NOA da Majalisar Sarkin Musulmi ƙarƙashin jagorancin hukumar ƙidayar jama'a ta ƙasa reshen jihar Sokoto NPC tare da tallafin hukumar tallafawa ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF reshen jihar Sokoto. Da yake kaddamar da taron bayar da horon, kwamishinan ƙananan hukumomin mulki na jihar Sokoto Honorable Ibrahim Dade Adare ya jaddada muhimmancin ingantaccen tsarin rijistar haihuwa wajen gudanar da mulki da tsare-tsare da za su inganta rayuwa da hakkin yara. To kowace gudunmuwa gwamnatin jihar Sokoto za ta bayar domin samun nasarar wannan shirin?
To wannan taron da ake kaga na zo kuma ka ji maganganun da na yi. Da yarda Allah, bisa ga tsari wanda dama gwamnatin mu take yi a ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmed Aliyu FCNA. Ya yi alƙawalla ga jama'a zai yi abubuwan da ya kamata mutane, kuma gashi nan kaga yana yi. Waɗannan abubuwan da ya kamata a yi na wannan taron da aka yi da kuma abin da ya kamata local government su kula da shi za su.
A nasa jawabi, kwamishinan tarayya mai kula da hukumar ƙidayar jama'a ta ƙasa reshen jihar Sokoto Ciso Abdullahi Dattijo ya bayyana cewa sahihan bayanai na al'umma da ingantaccen tsarin rijistar haihuwa da sauran muhimman abubuwa na al'amuran yau da kullum na da matuƙar muhimmanci wajen tsara manufofin ƙasa da samar da ci gaba.
To ai in ka ce tasirin ta ai ba abu ne ga kowa. Yanzu in ka je banki, kana shiga banki baka da takardar banki. Haka Allah cikin iko ne an yaro ya kamata yana da takardar zama ɗan ƙasa ko kuma yana da takardar haihuwa. Kaga with this shine tasirin. Abin da ke nan wurin da yawa yaran mu ana haihuwar su babu wa'in takardu, kuma gaskiya babu za a yi a ce gwamnati ko kuma al'umma su yi tsari ba tare da sanin yawan mutanen su, ba tare da yawan sanin yawan yaran da ake haihuwa ba dai ko kuma ɗaya rana ko kuma ga shekara. Kaga shi zai sa a yi planning na abin da ya kamata a gudanar da shi don ci gaban ƙasa.
Jami'in hukumar kula da samar da katin zama ɗan ƙasa da aka fi sani da NIMC, reshen jihar Sokoto Alhaji Musa Usman ya gabatar da jawabi a wajen wannan taron. Ya bayyana muhimmancin haɗa rijistar tsarin haihuwa da rijistar katin zama ɗan ƙasa domin inganta yadda za a iya tantance mutane da kuma sauƙaƙa musu samun ayyukan gwamnati ko kuma wasu tsare-tsaren more rayuwa da takan ƙaddamar. Ita ma dai mataimakiyar darakta mai kula da rajistar haihuwa CRBS a taƙaice a hedikwatar NPC da ke Abuja, Mrs. Obodo Adaku, ta bayyana cewa rijistar haihuwa ta yanar gizo za ta taimaka wajen inganta da saurin tattara bayanai cikin sauƙi tare da inganta rayuwar yara a rijistar haihuwa ta 'yan Najeriya. Mrs. Latifa Isa ce jami'ar shirin rijistar yara ta zamani wato ta yanar gizo daga ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin mulki ta Najeriya. Gwami take cewa akan wannan shirin?
To Algon za ta taimaka musu da za su dinga ba su gudunmuwa kowane wata saboda su samu su yi aikin nan Su yi aikin yadda ya kamata, so za a dinga ba su wasu kuɗi every month don ya taimaka musu da ayyukan da za su yi.
Wakilan hukumar wayar da kan jama'a NOA da wakilan hukumar UNICEF sun sake tabbatar da aniyarsu na ci gaba da tallafawa wannan shirin, inda masanin kare haƙƙin yara na asusun Majalisar Ɗinkin Duniya Mr. Pius, wanda ya wakilci shugaban asusun a jihar Sokoto, ya tabbatar da goyon bayan UNICEF ga tsarin rajistar haihuwa ta yanar gizo, tare da tabbatar da cewa sai sun ga yara sun samu rajista ta shaidar haihuwa ta zama ɗan ƙasa domin ba su 'yancin su kamar kowane ɗan Najeriya. Mr. Pius ya kuma mika banoni ga jami'an hukumar NPC domin taimaka musu wajen wayar da kan jama'a ta yadda shirin zai samu goyon bayan al'umma da sauran masu ruwa da tsaki a matakin jiha da ma mataki na ƙananan hukumomi. To sai dai saboda muhimmanci da hanyoyin da ake bi domin samun kusan kowane shiri aka zo da shi a tarayyar Najeriya, gwamnatin jihar Sokoto ko kuma hukumomi kan tuntubi sarakuna domin bayar da tasu gudunmuwa. Hakan yasa Alhaji Umar Jabi, sarkin yaƙin Gagi, wakiltar mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku wajen wannan taro. To ko me yake cewa akan gudunmuwar sarakuna ga wannan shiri?
Gaskiya wajibi ne mu ma sarakuna mu shiga zamani. Can da kan muka ba da rajistar nan tun fiye da shekara 100 suka gabata, kuma zamani ya kawo na'ura mai ƙwaƙwalwa tana iya aikin da muka yi na shekara 3 cikin kwana guda. Yanzu abubuwan da muka yi shekara wajen 100 yau duk babu, sun lalace, wasu gara ta canye. Amma yanzu kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa, in muna da yaro miliyan 10 za ta aje su, in an shekara 10,000 suna nan cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa, suna cikin hazo, ba su yin komi. So don haka mu sarakuna wajibin mu ne, matsayin mu uwayen jama'a, matsayin mu kuma shugabanni waɗanda a can ƙasa, to wajibin mu ne duk abin da gwamnati ta kawo na ci gaban al'umma mu rungume shi gaba da gaba a yi da mu.
Taron horas da jami'an rijistar haihuwa ta yanar gizo da hukumar NPC ta kaddamar reshen jihar Sokoto ya haɗa mahalarta daga dukkanin ƙananan hukumomin mulki 23, inda ake sa ran su samu horo tare da komawa gida su bayar da irin horon da suka samu ga jami'an hukumar da sauran jami'an wucin gadi da za a ɗauka domin yin rijistar haihuwa ta yanar gizo a Najeriya, musamman a jihar Sokoto. Bello Abdullahi Abubakar Jayi, ATS Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
To da wannan ne muka zo ƙarshen shirin. A madadin sashen Hausa na kafar yaɗa labarai ta ATS da ake saurare ta manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok. Daga nan Najeriya muke godiya da kasancewa tare da mu. Haka ma kuna iya sake sauraron mu a duk lokacin da kuke buƙata a shafukanmu na sada zumunta duk a ATS Hausa. Sai dai kada ku manta, shirin na zuwa muku ne daga gidajen rediyon Nagari FM da Lead FM birnin Kebbi da Bayawura FM da ke Yawuri, sai Kalifat Rediyo Nagari FM da Trimin Rediyo da ke Sokoto birnin Shehu. Haka kuma an saurari shirin a gidajen rediyon Rahma FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar. A madadin su duka, sai ma Muhammad Dukku ke cewa ku zama lafiya daga nan Alkahira, Masar.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.